Nan Samir ya ci gaba da cewar, abin da nake so da ke masoyiyata shine ki shiru, ki rufe idanuwanki, sai ki yi ajiyar numfashi, ki sama wa ruhinki wani sanyayyen lokaci wanda zai kasance babu wani abu da zai sauka in ba zantuka na ba. Nan take Raihanatu ta ce, to Habibi, na gode sosai. Samir ya ci gaba da cewa, yanzu ki kaddara cewa gashi ni da ke muna wani ƙaton fili wanda babu komai a cikinsa sai ni da ke, sai wasu irin korayen fulawoyi masu fararen furanni da kyau da kyan kallo. Gasu ni da ke ne mu kaɗai ne a cikin wannan fili, babu kowa, iska na fifita ruhinmu, muna jin daɗi. Gashi kin ci ado, kin sha kwalliya, kina tafiya tafiyar ƙasaita, tafiya ɗaya bayan ɗaya kina yi kina kallon waɗannan furanni, kina murmushi da kyawun kallo, idanuwanki sun kyau, murmushi kike yi mai ƙayatarwa. To masoya, a nan za mu zakata insha Allahu, sai kuma wani Allah lokacin Allah ya kai mu.